وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Muna 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan 3, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, inda za mu ɗora akan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kutiba, ma'ana furida, Allah ya farlanta, alaikumu, a gare ku, alkitalu, ma'ana shine yaƙi. Ma'ana Allah ya farlanta wa al'ummar musulmai yaƙi, lil kuffari, ma'ana al'ummar musulmai su yaƙi kafirai. Amma wa huwa kurhun, shi yaƙin nan ya zama abun ƙi ne, makruhun lakum, ma'ana abun ƙi ne a wajen al'ummar musulmai. Ɗab'an, saboda a ɗabi'a, lima shaqqatihi, saboda wahalar da take cikin yaƙi da kuma tsananin da yake cikin yaƙi. Lima aujaballahu alaina, saboda abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta a gare mu, aljihadu, ma'ana shine yaƙi ɗin, shakka, ya zama yana da kunci, ala nufusil muslimina, a bisa zukatan musulmai, saboda yaƙi yana da wahala. Misali, magana ce ta rasa rai ko ta rasa wata gaba a cikin jiki ko haɗuwa da wani rauni wanda zai iya sanadin samun cutuwar ɗan adam har zuwa barinsa duniya. To, ‘yan adam ya zama suna ƙin yaƙi ɗin a cikin zuciyarsu. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya ce ya riga ya farlanta shi, ma'ana akan al'ummar musulmai. Ma'ana hazihi faridatu, yin yaƙin farilla ne. Sai Allah ya ce wa'asa, ya kusata, an takrahu shay'an, ma'ana al'ummar musulmai su ƙi abu, wa huwa khairul lakum, kuma alhali alheri ne gare su. ‘Yan adam Allah zai iya farlanta musu abu, ma'ana zuciyarsu ta ƙi abun saboda abun da abun ya ƙunsa, saboda wahalar da take cikin abun, amma wa huwa khairul lakum, Allah ya ce amma shine alheri ga mutane. Wa'asa, ya kusata, an tuhibbu shay'an, al'ummar musulmai su so wani abu, wa huwa sharrul lakum, kuma ya zama sharri ne gare su. Ma'ana za a iya ƙin abu ya zama kuma alheri ne. Al'umma kuma za ta iya son abu ya zama wannan abun da take son kuma sharri ne gare ta. Limailin nafsi, saboda karkatan zuciya, ila shahawati, ma'ana zuwa ga sha'awa, almujibati, wanda sha'awar za ta wajabta wa ɗan adam, lihalakiha, ma'ana zuwa ga halakar wannan rayin. Saboda shi ɗan adam iya nasararsa da iya kwanciyar hankalinsa abin da hankalinsa ya nuna masa da abin da tunaninsa ya bashi cewa shine mafita, shine nasara, to yana ganin dukkan wani alheri a nan yake. Duk abin da ya saba wa tunaninsa ko ya saba wa hankalinsa ko ya saba wa iliminsa, yana ganin a wannan ɓangaren A nan matsala take. To shine a wannan aya Allah ya bayyana mana cewa al'umma fa za ta iya ƙin abu kuma ya zama abin da ta ƙin shine alherinta. Kuma al'umma za ta iya san abu, Allah ya ce kuma ta sani abin da take so ɗin kuma ya zama mata sharri. Saboda haka ana dai buƙatar musulmi kawai ya tsaya a wajen bin umarni. Misali, abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni da a yi shi, ko da abin ya maka ko bai maka ba, ko da akwai sansa a zuciyarka ko babu sansa a zuciyarka, ka yi ƙoƙari ka wajabta wa zuciyarka aikata abin da san abin, saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi ka sanin maslahar da take cikinsa. Idan kuma abu ne kake ƙinsa, ma'ana kake sansa, nan ma dai ka mayar da al'amarinka zuwa ga Allah, wanda ya zama zaɓin Allah ya zama shine abin da ya fi dacewa a abin da ka fuskanta a kai, ba abin da zuciyarka ma'ana ta fi ƙaddarawa ba. Shine ya ce limailin nafsi, ƙin abu ko son abu karkatan zuciya ne, ila shahawati, zuwa ga abin da zuciyar take so, ma'ana abin da ya mata, abin da take so, to shi yake kawo ƙin abu ko son abu, ma'ana almujibati li halakiha, wanda kuma da yawa abin da zuciyar da take so ɗin yana kawo halakarta, wa nufuriha, kuma yana kore zuciyar an taklifati, daga kan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta wa shi baligi, almujibati, wanda shine zai kawo masa sanadi li sa'adatiha, ga samun arzikin ran, ma'ana duniya da lahira. Fala alla lakum, cewa tsammani da ake yi ga al'umma, ma'ana fil qitali, a cikin yaƙi ɗin, in karihitumuhu, idan ma al'umma ta ƙi yaƙin saboda wahala da sanin ko ba a san ƙarshen al'amarin ba, to kairan, tunda dai Allah ya ce a to alheri ne, saboda shi Allah baya ƙin bayansa haka kawai, ba zai ƙi bayansa ko ya cutar da su ba. Li'anna fihi, saboda a cikin yaƙin, imma zafaru, ko ku yi nasara, ku karya kafurai, ku yi nasara. Idan kuka karya su kuma kuka yi nasara, abin da zai biyo baya shine wal ganimatu, za ku samu ganima da arzikinsu da abin da suka mallaka gaba ɗaya zai dawo wajenku na al'ummar musulmai. Awi shahadata, ko kuma abin da zai biyo baya idan ba ku samu yin nasaran ba, kaga ba za a samu ganima ba. Abin da zai biyo baya, an yi nasara ne a kanku. To in an yi nasara a kanku, awi shahadatu, ma'ana za a samu shahada. Shahada kuma ma'ana shine aljanna. Wal ajru, kuma za a samu lada na sakamakon wannan bin umarnin Allah da aka yi. Bin umarni, Allah ya ce a yaƙin an yi, to za a samu lada. In an mutu a wajen yaƙin kuma, nan aljanna ce, babu wani bincike daga wajen mutuwar he shiga aljanna. To kaga dai daman ƙarshen muradin ɗan adam musulmi ya zama ƙarshensa ya yi kyau, ya zama kuma ya samu aljanna, shine babban buƙatarsa. In ya zauna a duniyar ma, me zai yi dama? In yana duniyar ma, iyakacin dai burin ya san zai mutu. Ƙarshen kuma abin da yake burin ya samu aljanna. To shine Allah ya ce to ɗayan ukun nan, ɗayan huɗu kai, in kun yi nasara ku samu ganima, idan ba ku yi nasara ba ku samu shahada, ku samu lada. Wa fi tarkihi, Allah ya ce a cikin barin yaƙin kuma, idan kun ƙi shi, kun ƙi, kamar yadda dan masu raunin suna kawo annabi uzuri. Eh, an shirya za a tafi, kowa ya wallahi matata ba ta da lafiya, a ‘ya'yana suna kwance, kaza kaza kaza. Allah yake cewa law kana araban qariban wa safaran qasidan lattaba'u walakin ba'udat alaihim ash. Da sun san tafiyar kusa ne, ba nisa, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, da sun san in an je ku ne da nasara, Allah ya ce to da za su bi ka. Rashin tafiyar tana da tsawo. Na biyu, ba a da garanti ɗin cewar al'ummar musulmai za su yi nasara. To wannan ne yasa ba za su bi ka ba. Shi yasa idan an dawo sai su zo suna baka uzuri: wallahi ya Rasula, ai mana afuwa, mun so yaƙin nan a fita da mu, amma dai yanayi ne, iyalai ba lafiya ko ba kaza. Allah ya ce ka rabu da su, munafukai ne, munafukai ne. To shine ya ce wa fi tarki, cikin barin yaƙin, ƙin fita yaƙin, wa in ahabbtumuhu, Ko da kun so ƙin fitan, to sharran, ku sani sharri ne. Daman mutuwa kuke gudu kawai ko rauni. Li'anna fihi, saboda a cikin ƙin fitan, zillun, akwai ƙasƙanci. Idan ba a fita an gwabza ɗin ba, za su gane ƙarfinku ba, kuma ba za ku karɓi 'yancinku ba. To a cikin ƙin fitan akwai zillun, akwai ƙasƙanci, akwai reni da kafiran suke muku. Wal faqaru, kuma akwai talauci na rashin buku yaƙe su kun samu ganima ba. Wa hirmanul ajari, kuma ba za ku samu lada ba, tunda ba inda kuka je, ba shahada, ba lada, ba ganima. To a cikin rashin fitan, Allah ya ce wannan abun ne zai biyo baya. Wallahu, shi Allah, ya alamu, ya yi sanin, ma huwa khairul lakum, abun da shine alheri ga al'umma. Wa antum la ta'lamuna, amma al'ummar bata san meye ne zai zama mata alheri ko sabanin haka ba. To idan Allah ya yi umarni, to fa badiru, al'umma ta yi gaggawa, ila ma ya amurkum bihi, zuwa ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni. Yas'alunaka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yas'alunaka, al'umma za su tambaye ka, an shaharil harami, ma'ana bisa watanni masu alfarma ɗin nan, qitalin fi, yaya hukuncin yaƙi yake a cikinsa. Sababu nuzul hazihil aya, dalilin saukar wannan aya, arsalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, ya aika awwalu saraya, ma'ana farkon tawaga wanda annabi ya aika. Saraya, manzala baya ciki, ma'ana ya shirya wata tawaga ya tura su zuwa wani waje su je su yaƙi, amma shi baya cikin wannan tawagar, ya wakilta wani ya zama kwamanda na wannan rundunar, ya zama ana ƙarƙashin wannan mutumin a tafi. To wannan tafiyar ita ce ta farko, saboda yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya je da wanda ya aika, ma'ana an samu yaƙi kusan ƙwaya 77. Wanda aka yi da shi ya fita a cikin tawagar, ya fita yaƙi ne ƙwaya 28, wanda yana cikin wannan ya riƙe takwabi a yaƙoƙin da ya fita ya kashe mutum ɗaya. A duk yaƙe-yaƙen nan da aka, shi mutum ɗaya ya taɓa kashewa. Shi ma kuma abin da ya sa annabi ya kashe shi, kullum in sun haɗu da annabi zai ce, "Ni zan ga bayanka." Yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, "Ni ne sanadinka, ni ne zan ga bayanka." To wannan ne ya sa da aka haɗu, manzon Allah shi ya nuna masa shi ba sa'ansa ba ne. To wannan shine ƙwaya ɗaya wanda manzon Allah ya kashe a cikin yaƙoƙi da ya fita ƙwaya 28. To sauran yaƙoƙin an haɗa, ya yi yaƙi, an yaƙi ƙwaya 77. To wannan ita ce farkon tawagar da annabi ya fara tayarwa a cikin al'ummar musulmai, ya tura su zuwa ga wani waje. Shine awwalu saraya, farkon runduna, wa alaiha Abdullahi bin Jashi, ma'ana ya ɗora jagoranta shine Abdullahi ɗan Jashi, ma'ana shine ɗan uwan matarsa kenan. Annabi yana auren Zainabu binti Jashi, shi kuma wannan ɗan uwanta ne Abdullahi bin Jahsh, manzala ya wakilta shi. Ma'ahu samaniyatu, tare da shi mutum takwas ne. Kaga mutum takwas ne, he shi kwamanda, kaga sun zama tara kenan. Su kadai ne annabi ya tura cewa faqatilul mushrikina, ma'ana su je su yaƙi kafirai. Wa qatalu Ibnu Hadarami, ma'ana suka kashe wanda ake kiransa Hadarami, akir yomin min Jamada akir, ma'ana ranar 30 ko 29 ko ranar 30 ga watan Jimada akir aka yi wannan waƙi a haɗin. Wataisu alaihim bi Rajabin, ma'ana dab da watan Rajab zai kama. Shi Jimada akir ba a hana yaƙi a cikinsa ba, amma Rajab da Zulƙida da Zulhajji da Almuharram, wata guda hudun nan su ne watanni masu alfarma wanda aka hana yaƙi a cikinsu. To wannan waƙi'ar ta faru ne 29 Ko 30 ga Jumada Akir, ana gobe za a shiga Rajab kenan. Za a shiga Rajab. Kaga ba a cikin Rajab ɗin aka yi, ba a cikin Rajab ɗin aka yi wannan yaƙin ba. To shine fa'ayyiruhumul kufaru, he kafirai suna aibata al'ummar musulmai. Kafirai suka ce, a'a, ya za a yi al'ummar musulmai su yaƙi a cikin watan Rajab? Ai wannan abun kuskure ne, yin yaƙi a Rajab kuskure ne. Bisti hilalihi, cewa yanzu al'ummar musulmai sun halatta yaƙi a watan Rajab kenan, alhalin fa Rajab ɗin bai kama. To amma saboda ƙiyayya suna aibata musulmai, suna irin wannan ƙananan maganganu. Arsalan nabiya sallallahu alaihi wasallam, arsalan nabiya sallallahu, mazala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya aika qabla Badarin, kafin a yaƙin Badar, bi shaharaini, ma'ana da wata 2. Wannan tafiyar ta faru ne kafin a yaƙin Badar da kwana 60. Samaniyata, annabi ya wari mutum takwas, min ashabihi, daga sahabbansa. Wa kataba, ya rubuta wasiƙa, li amirihim, ga jagoran wannan tawaga, Abdullahi bin Jashi, shine Abdullahi bin Jash, kitaban, ya bashi littafi. Wa katamahu, aka naɗa wannan wasiƙa. Wa kataba lahu kitaban akar, kuma annabi ya ƙara rubuta wata wasiƙa daban. Ya ƙulu lahu, ya gaya masa, sir bi ismillah, ka tafi da sunan Allah, ala barakatillah, ka tafi bisa albarkar Allah, wala tabtahu hazal kitab, amma kar ka yadda ka buɗe wannan wasiƙa, illa ba da an tasira yaumaini, sai ka yi tafiyar wuni 2. Yanda na baka ita, ka riƙe ta, kar ka buɗe ka karanta ka ga me yake ciki, sai ka yi tafiyar kwana 2. Faftahal kitab, to he ka buɗe wannan littafi. Idan ka yi tafiya ta kwana 2, he ka buɗe abin da yake cikin wasiƙa. Fafatahil kitab, he ka duba littafi. Idan ka duba abin da yake ciki kuma ka karanta shi ga wa'annan jama'a taka mutum takwas wanda kake shugabancinsu, idan ka karanta, wala takrahu ahadan alal masiri ma haka, kar ka yadda ka tilasta wa wani cewa ya bi ka, saboda ƙila wani idan ya ji abin da wasiƙar take faɗa a samu rauni tattare da shi. To duk wanda ya nuna cewa ba zai yi tafiyar ba, kar ka tilasta shi. Wala takrahu ahadan, kada ka tilasta mutum ɗaya, alal masiri ma aka, bisa tafiya tare da kai. Man ahabba safara ma aka, wanda ya yarda yake son tafiya tare da kai, falyusafir, to ya tafi. Wa man ahabba ruju'a, wanda kuma ya ga lalle ba zai iya wannan tafiyar ba, falyarji, ka bashi ya koma, babu tilas. Falan ma sara yaumaini, yayin da Abdullahi bin Jahsh ya yi tafiya ta wuni 2, fatahal kitaba, ya buɗe wannan wasiƙa. Fawaje da fi, ya samu a cikin wasiƙar annabi ya rubuta bismillahi, da sunan Allah, ala barakatillahi, bisa albarkar Ubangiji, hatta tati batsalan naklata. Wannan tafiya ku yi ta har ku zo wajen da ake kiransa Batnan Nakalata. Mahallin Batnan Nakalata mahallin wani waje ne baina Ɗa'ifa wa Makkata, tsakanin Ɗa'ifa da Makka. Fa'izan, yayin da laƙital iru, yayin da kuka sadu da fatake, ma'ana 'yan kasuwa, yayin da kuka sadu da su, iru Ƙuraishin, ma'ana fatakai na Ƙuraishawa, fala'allaka, annabi yana faɗa a cikin wasiƙa, to yana gare ka, muna tsammani, Abdullahi bin Jashir, ta'atina minhum bi khairin, ku zo mana da ganima daga wajensu. Fasaru, to shikenan sai suka tafi, ila an wasalu, har suka isa, suka sadu, ila Batnin Naklata, zuwa wannan waje da yake tsakanin Makka da Ɗa'ifa. Akira yomin, shine ƙarshen wuni, min Jumada Akir, Ma'ana na ƙarshen Jumada Akir, ranar 30 ga watan Jumada Akir. Qabla Rajabin, ma'ana kafin watan Rajab. Wa huwa shahrun muhrimun fi, shi kuma Rajab wata ne muharramu fihi alqital, wanda an haramta yaki a cikinsa, amma gobe ne zai kama. Wannan waƙi'a kuma yau ne. Lamma ra'ahumul kufaru, yayin da kafirai suka ga sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, qala lahum Abdullahi bin Jahshin, Abdullahi bin Jahshin shi komandan wannan rundunar, ya gaya musu: ahalaqu ra'asa wahidun minkum, ina ba ku umarni ku yi wa mutum ɗaya aski daga cikinku. Fahalaqu ra'asa ahadihim, ma'ana he suka yi wa ɗaya aski. Falamma ra'au, yayin da suka ga kafuran, suka ga wannan tawaga ta al'ummar musulmai, mahaluqur ra'asi, cewa kansu da aski, ƙalu, he suka ce: ha'ula'i, wa'annan mutanen, qaumun ja'u lil umrati faqat, wannan ba yaƙi suka zo ba, sun zo ne kawai za su je su aikata aikin umara. Fa'aminu, sai suka aminta da wannan al'umma. Fanqada alaihimus sahaba, shikenan wannan sahabbai suka hawar wa wa'annan tawagar kafirai. Farama Waqid, he ɗaya daga cikinsu da ake kira Waqid, ma'ana he ya harbi wanda ake kiransa Umra bin Hadarami, ma'ana Umar bin Hadarami aka harbe shi, fawaqa'a mayyitan, he ya faɗi ya mutu. Wa huwa awwalu qatilin minal mushrikin, shine farkon wanda aka fara kashewa a cikin kafirai a al'umma gaba ɗaya. Wa haza, wannan awwalu qatilin, shine farkon wanda ya kisa fi sabilillahi, a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Wa farru, daga nan he suka gudu. Wa asirru, he aka ribaci Usmana bin Abdullahi, aka samu ma'ana an kama shi a matsayin bawa kenan. Wa Hakimu bin Kisan, da Hakim bin Kisan. Wa ganamu ba'iraini, he aka samu ganimar raƙumai guda biyu. Wa kasiran, da kuma da yawa, minal mairi, ma'ana daga kayan abinci. Fa atau bihi, he aka taho da wa'annan Usmana bin Abdullahi, Hakimu bin Kisan, an ribace su, da kuma raƙuma guda biyu, da kuma kayan abinci da aka ƙwata daga wajen al'ummar kafiran nan. Shikenan, fa atau bihi, aka zo da wa'annan abun ilal Madinati, zuwa ga Madina. To da aka zo da wannan raƙuma guda biyu na ganima da ribatattu mutum guda biyu da kayan abinci, aka taho da su zuwa ga Makka. Fa ayyarul kuffara Quraishu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Kafiran Qurayshawa sai suka fara faɗan maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu, suka qalu lahu, suka faɗa wa manzon Allah: tuqatilu fil ardi haram, manzala yayi yaƙi a ƙasa mai alfarma, wa fi ashhurul haram, kuma a wata mai alfarma. Wasaru, he suka kasance yu'ayyiruna muslimina, suna aibata musulmai, allazina bi Makkata, wanda suke Makka, suna: rasulukum, ai annabin naku, haza ayyuhas sabatu sara yastahillal ashhurul hurum, ya kasance yana halatta wata mai alfarma, wa harrama Allah tabaraka wa ta'ala, alhali kuma Allah ya haramta yaƙi a cikin wannan watan. To fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: ma amartuhum, manzo Allah shi bai umarci al'umma ba, bil qitali, da yin yaƙi, fi ashhurul haram, ma'ana a wata masu alfarma. Fa nazala hazihil aya, ma'ana shine dalilin saukar wannan aya. Shine Allah ya ce: yas'alunaka, za su tambaye ka, an shahril harami, ma'ana a bisa hukuncin wata mai alfarma, qitali fihi, yaƙi a cikinsa. Badalan ai musaya, qul, ka gaya musu, qitalun, yaƙi, fihi, a cikinsa, kabirun, abu ne mai girma, azimun, abu ne mai girma. Wasaddu, ai su ɗin kafiran sun hana, man'in nas, sun hana mutane, an sabilillahi, daga hanyar Allah, dinihi, addininsa, allazi huwa amaluhum hum, wanda su kafiran aikinsu shine tsara mutane akan addini. Wa kufur bihi, kuma su kafiran sun kafirce da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kufur billahi, sun kafirce da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasaddu, kuma sun tsara al'ummar musulmai, anil masjidil harami, ma'ana daga masallacin Allah mai alfarma. Wa ikraju ahlihi, Kuma sun fitar da al'umma minhu, ma'ana daga ɗakin Ka'abar, wa humun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad, wal mu'minuna, da mu'minai, allazina ma'ahu, wanda suke tare da manzon Allah, hum ahlul masjid, su ne ma'abuta masallaci. Wa akhrijuhum, an fitar da su, min Makkata, daga Makka, haza, wannan gari mai alfarma. Allah ya ce to fitar da annabi da sahabbai a cikin garin Makka akbar, shine mafi girma, a'azam, shine mafi girman wuziran zunubi inda Allah, a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, min alqitali, da kayin yaƙi, fil haram, a cikin harami. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya musu cewa ko da a ƙaddara an yi yaƙin ne a cikin watan Rajab, a ƙaddara taslimu jadali ba fa a cikin watan aka yi ba, ana gobotan zai kama ne aka yi, to ko da a cikin watan aka yi yaƙin, abin da al'ummar musulmai suka yi bai kai abin da su suka aikata na koran annabi da sahabbai a garin Makka. Idan suna aibata musulmai da annabi cewa sun yi yaƙi a cikin watan Rajab, to su fa da suka kori annabin suka kori sahabbai a cikin garin Makkan, su kuma mai tunaninsu? Su abin da suka yi ba laifi ba ne? To shine Allah ya ce akbar indallah, abin da suka yi na fidda annabi a garin da fidda sahabbai a garin, ma'ana akbaru shine mafi girman wuzuran zunubi inda Allah, a wajen Allah. Wal fitnatu, kuma ai shirka, minkum, a gare ku, akbaru, ma'ana ita ce tafi girma, min alqitali, ma'ana da kayaki a yi tarayya ga Allah, a ajiye gunki a ɗakin Allah, to wannan shine yafi girman zunubi, ma'ana akan a ce an yi yaƙi a cikin wannan garin. Wala yazaluna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za su gushe ba, alkuffaru, su kafuran, yuqatilunakum, ma'ana suna yaƙan al'ummar musulmai, ayyuhal mu'minu, ya ku mu'minai. Ba abin da musulmai za su yi su burge kafirai, ba abin da musulmai za su yi kafirai su so su. Kaga dai ba su kansu fa sun san san zuciya ne, sun san ba a Rajab din aka yi abun ba, amma ƙiyayyar annabin da ƙiyayyar sahabban ita ta kawo suke ta wannan ƙananan maganganun, ma'ana a cikin al'umma suke ta faɗan wannan magana. Shine Allah ya ce wala ya zaluna, ku al'ummar musulmai ku sani kafurai ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yardukum, har su mai da ku, an dinukum, daga addinin su. Buƙatar su, ma'ana suna jifan su da maganganu, suna aibata su, ma'ana har musulman su yi ridda, ma'ana su bar musulunci su dawo zuwa ga kafirci. Inistaqa'u, da za su samu damar haka din. Haza, wannan, la yazulu, ba za su gushe ba, abadan, har abada ba za su gushe ba suna yakan al'ummar musulmai. Al-kuffaru, su kafirai, la yazaluna, ba za su gushe ba, yuqatiluna almu'minina, suna yakan mu'minai, liyurduhum, domin su dawo da su, ilal kufuri, zuwa kafirci, iza qadaru, idan sun samu iko, ala zalika, bisa haka kaɗan. Wa man yartadi, duk wanda ya ridda, minkum, daga cikin al'ummar musulmai, an dinihi, daga addininsa, duk wanda ya ridda ya bar addinin musulunci ya koma kafirci, to fa ya mutu, zai mutu, wa huwa kafirin, yana kafiri. Ya sani duk musulmi da ya sake ya yi ridda ya bar musuluncin ya koma kafirci, to fa ya mutu, zai mutu ne wa huwa kafirun, yana kafiri. Fa ulaika, duk wanda ya riddan kuma ya aikata haka, to habidat, ya rusa, badalat, ya bata, amaluhum, aikinsu, as-salihatu, duk aikin da kai kyakkyawa da, to ya rushe, ya rushe, fi duniya, a duniya, wal akhirati, a lahira. Fala idadi biha, babu dogaro gare shi, wala sawabu alaiha, babu ladan wannan aikin. Wata qayidu bil mauti, amma Allah ya dabaibaye maganar da mutuwa, ma'ana cewa wa man yartadi minkum an dinihi fa ya mutu, wanda ya mutu akan hakan, to aikinsa ya rushe, aikinsa ya rushe. Amma duka wanda ya yi riddan kafin mutuwa kuma aka yi masa nasiha ya dawo, to wannan babu komai, Allah yana tare da shi. Yufidu, zai amfana, annahu, cewa shi, law raja'a ila Islami, da zai dawo zuwa ga musulunci, lan yabdul amalu, aikinsa bai ɓaci ba.
Fayusabu alaihi, za a bashi ladan aikinsa. Wala ya'iduhu, bare sake wasu ayyukan ba, kal hajji, kamar aikin haji masalan misali. Wa alaihi Shafi'i, fahimtar Imamu Shafi'i. Misali, mutum musulmi ne, har ya je ya yi aikin haji, bayan aikin hajjinsa kuma he ridda, ya bar musulunci. To he aka ja hankalinsa fa ya sani abin da ya aikata nan ba ƙaramin kuskure ba ne. To he ya dawo, to yanzu ba zai sake aikin haji ba. Wancan aikin hajin yana nan, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nan tare da shi akan aikinsa, ba he ya sake wannan aikin haji ba. So shine abin da suke magana akai. Falamma nazalat hazihi al-aya, yayin da wannan aya ta sauka, farihal muslimuna, he musulmai suka yi farin ciki, alimu, suka yi sani, annahum, cewa su, bari'u, sun kuɓuta, min zalika fi amalihim, a cikin aiki haza wanda suka aikata na zuwa wancan yaƙin da suka yi. Walakin he dai laysa lahum raja'un, bai kasance tare da su suna da tsammani ba, fi sawabi, a cikin lada. Wa auqiful ganimata, ma'ana suka tsaya akan wannan ganima. Wa ulaika, wa'annan, ashabun nari, cewa su kafiran yan gidan wuta ne, hum fiha khaliduna, kuma za su tabbata a cikinta. Almurtadduna, haka ma wa'anda suka yi ridda su ma za su tabbata a cikin wuta.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, innal lazina, kaga mutanen da, amanu, suka yi imani da Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa hajaru, kuma suka yi hijira bayan sun yi imani da manzo Allah, bayan manzo Allah ya bar Makka ya koma Madina, su ma sun bi shi. Shine wallazina hajaru, wa'anda suka yi hijira, faraqu audanahum, ma'ana sun rabu da garurrukansu da gidajensu da inda suka zauna. Bayan haka wajahadu, sun yi jihadi, fi sabilillahi, dan mun ɗaukaka kalmar Allah, li'ila idinihi, ma'ana domin ɗaukaka kalmar Allah. Ula'ika, wa'annan mutanen, to yarjuna rahmatallah, suna tsammanin rahamar Ubangiji ne, ai sawabullahi, shine ladan Allah. Wallahu, shi Allah, gafurun, mai gafara ne, lil mu'minina, ga muminai, rahimun, kuma shi Allah mai jin kai ne. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, sauran sahabbai ɗaiɗaiku su ma suna ta yin hijira suna komawa Madina. To sahabban da su kuma suke Madina daman 'yan can ne, na Makka suna zuwa. To kaga mutum ya bar gidansa, ya bar gonakansa, ya bar shagonsa, ya bar kadararsa, haka ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su kuma sahabban Annabi na Madina, he mutum ya raba gonarsa biyu, he ce wa sahabun Makka, almuhajir kenan, ka zaɓi inda ya maka a cikin biyun. Ba wai in ya raba zai ce ya bashi nan ba, zai bashi ne ya zaɓa inda yake so. Zai raba dukiyarsa da yake da ita biyu, ya bashi rabi, ya ce ya jari ya riƙe rayuwarsa da ita. Zai kira shi su je gidansa da shi mai mata biyu, ya ce a cikin mata na guda biyu nan zaɓi wacce ta yi maka. In ya zaɓa, he ya sake wannan matar ta yi idda, wannan muhajir ɗin ɗan Makka ya aure ta, shi kuma ya zauna da ɗaya. Ya raba gidansa guda biyu, ya bashi wannan tsagin, shi ya zauna a wannan tsagin. To haka Ansarawa suka yi wa muhajir, saboda wa'annan sun bar komai nasu a can, wa'annan kuma na Madina su ma suka ɗau komai nasu suka ba wa wa'annan. To shine Allah ya ce innal ladzina amanu, kaga wa'anda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, wa jahadu, suka yi jihadi, fi sabilillahi, saboda ɗaukar mar Allah, ula'ika yarjuna rahmatallah. Wannan sun yi ne saboda suna neman rahamar Ubangiji. Allah kuma shi Allah gafur, mai gafara ne, rahimu, ko mai jin kai ne. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, mazala tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya kasance auqafal ganimata, a lokacin ya riƙe wannan ganima da aka samo ta raƙumi biyun can da aka samo a batnin Nakalata, da kuma mutane guda biyu, da Usman Da Hakim bin Kaisan da aka samu da kayan abinci. To bayan an saukar da wannan aya, to shine he manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa akazal khumsa li nafsi, he ya raba wannan ganima kashi biyar, he ya ɗau kashi ɗaya, dama shine kasansa. Wa qasamal baqi alal ladzina hadaru sariyata, he aka raba kashi huɗu daga mutanen da suka halarci wannan sariya, wannan tawaga ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi ya tura. Allahu tabaraka wa ta'ala, shi Allah mai girma da ɗaukaka, wasafal muminuna, ya siffanta muminai bil hijrati, da yin hijira. Wal hijratu, ita hijira, hijratani, hijira ne guda biyu. Hijratun na farko, hijira ta farko, min ardil kufuri ila ardil islam, ma'ana mutum ya bar garin kafirci ya koma garin musulunci. Wannan ita ce hijira ta farko. Wa qadin tahad, ita wannan ta ƙare. Hazihil hijratu, wannan hijira, bi fati Makkata, tunda aka yi fatahu Makka, to maganar hijira ta riga ta ƙare. Annabi ya ce la hijratu ba'dal fati, babu hijira bayan an yi fatahu Makka. Daman ana gudun kunci ne a Makka, to yanzu an karya su. Aba Sufyanin ma an kamo shi, shi sarkin mutanen. Daman annabi yana auren yarsa, duk da yana kafirsu, mazala yana auren yarsa. Wata rana tafiya ta kawo shi Madina, ya ce ha dai ya ratse gidan annabi ya je ya gaisa da yarsa. Shi ne ya samu annabi sa gaisa, ya ce yana son ya gaisa da yarinyarsa. Ya ce bismillah, ya shiga. Bayan ya shiga, ya je wajenta, ya shiga ɗaki, to akwai buzun manzon Allah. He ta naɗe buzun ta ajiye shi a gefe, he ya zauna kan wani shimfiɗi. Ya ce amma kin yi ƙoƙari, kin ga buzun nan zai ɓata min kaya ko? Ta ce a'a, matsayinka bai kai ka zauna a kan buzun ba ne, saboda buzun annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, ba dan wai ya ɓata ma kaya ba ne. To a wajen he ji dai lalle abun ba ƙarami ba ne. To daga baya kawai shi ma he ya bi kawai. A baya shi ma he musulunta. To lokacin shi ɗin ma an karya shi, an yi fatahu Makka, duk wani babba da kake ji ya gudu. To annabi ya ce daga yau ba hijira, Makka ta zama tamu. Sauran musulmai da ba su da halin yin hijira, to Makka ta zama tasu, su zauna su ci gaba da komai, su miƙe ƙafarsu. Daga yau babu wani kunci, babu wani walakanci, babu wani tashin hankali. To shine annabi ya ce la hijrata ba'da fatih. Bayan an yi fatahu Makka kuma babu magana sanja gari, ku zauna a nan, mu ma muna can Madina, babu wani abu. Wa hijratu, hijira min audanin nafs, ma'ana daga zuciya, min ash-shahawatil bashariyati, ma'ana daga sha'awar ɗan adam, ila ibadatillahi tabaraka wa ta'ala. Hijira ta biyu shine fita daga san zuciya ka koma zuwa ga abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so. Ma'ana ka bar abin da zuciyarka take so, ka koma zuwa ga abin da Allah yake so. Kamar nassin Alƙur'ani yana cewa wa amma man kafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, ya hana zuciyarsa abin da take so, to aljanna ita ce makoma. Wannan tsayuwar ba fa ƙaramin abu ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce idan aka tsayar da ɗan adam a gaban Allah, ana lissafa masa laifinsa cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin ɗan adam gumin da zai yi, gumi da zai fito a jikin ɗan adam saboda tsorata, raƙumi 70 masu jin ishirwa ba za su iya shanye gumin da zai fito a jikin ɗan adam. Raƙumi 70 masu jin ishirwa ba za su iya shanye gumin da zai fito a jikin ɗan adam ƙwaya ɗaya ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hijira na biyu shine mutum ya hijira daga san zuciya zuwa ga ibadar Allah tabaraka wa ta'ala, shine na biyu. Wa hazihi, wannan, la tantahi abadan, wannan ba ta karewa har abada. Wal jihadu, yaƙi, jihadani, yaƙi guda biyu ne. Jihadul asgar, akwai ƙaramin yaƙi, wa jihadul akbar, akwai babban yaƙi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce, Raja'ana min jihadil asgar ila jihadil akbar. Bayan an dawo daga yaƙi, an yi jina-jina, mutane sun shiga cikin hali, wani an sare mar hannu, wani an harbe shi da kifiya, wani an sare shi da mashi, an soke shi da mashi, wani an sare shi da takwabi. Bayan an zo an zauna, eh, manzo Allah ce to raja'ana min jihadil asgar ila jihadil akbar. Manzo Allah ya ce to mun dawo da ƙaramin yaƙi, yanzu za mu tafi babban yaƙi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, yaya wannan lamari? Duk irin wannan hali a ce mun dawo da ƙarami za mu tafi babba. Kalu suka ce, ai addarbu bisayf, yanzu sara da takwabi huwa jihadul asgar, shine ƙaramin yaƙi. Ƙala na'am, annabi ya ce ƙwarai, ka sara a sare ka, wannan ƙaramin yaƙi. Wal jihadul akbar, babban yaƙi shine jihadin nafs wal hawa, shine ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙe ta akan abin da kake so. To wannan babu yaƙin da ya kai wannan. Mutum zai iya zuwa ya yaƙin na wannan, amma bai kuɓuta daga cikin son zuciya. Ai ya zo a hadisin, an je an yaƙin, wani ya saci mayafi a wajen yaƙi a cikin ganima, kuma a nan shi gululi ake kiransa. Shi gululi abin da kake da kaso a ciki ne he ka ɗauka. Yanzu misali, abincin nan nakun kun haɗa kuɗi, kowa ya kawo naira dubu dubu misali, he aka haɗa, he aka yi shi. To an kawo shi a kula, kafin jama'a su gama zuwa, he ka ɗauko wani filar ka ɗiba ka zuba, ka koma wani waje ka ci. To wannan gululi, ha'inci. Shi gululi abin da kake da kaso a cikinsa ka ɗauka kafin rabu, to shi ne gululi. To shi wannan ya yi gululi a wajen ganima. Sahabbai suna wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, har suka iso kan wanda ya yi wannan gululin na mayafin. Annabi ya ce ina, bai yi shahada ba, ina ganinsa a cikin wuta an naɗe shi da mayafin da ya yi gululi da shi. Kaga wannan ya halarci yaƙin, kuma a can aka kashe shi. Kaga shahada ne zahiri ai, amma shi manzala da yake akwai kashafi, yana ganin menene, kaga an buɗa masa abun, ga abun da ya aikata, wannan abun kuma ya fidda shi daga cikin wancan layi, ya kai shi wani waje daban. To shine manzo Allah ya ce wal jihadul akbar, babban jihadi shine jihadin nafs wal hawa, shine dan adam ya yaƙi zuciyarsa da kuma abun da zuciyar take so, ka fi ƙarfin shedan, ma'ana ka fi ƙarfin zuciyarka, shine babban yaƙi. Li'annal mujahida, shi mai jihadi, fil maidani, ma'ana yana jihadi ne a fage guda biyu. Al'awwalu, na farko, gayatuhu, matuƙarsa, an yuktal bisai, ma'ana ya yaƙi da takwabi ko a kashe shi da takwabi, fa yakunu shahidan, ya kasance shahidi. Wal Mujahid, ɗayan kuma mai yaƙin, fil maidani, a ɗaya fagen, asani, na biyu, gayatuhu, ƙarshensa, an yabna fi zatin lahi tabaraka wa ta'ala, ya ƙara lamarinsa a cikin zatin Allah mai girma da ɗaukaka. Wa yakunu arifan, ya kasance masanin Allah, siddiƙan, ya zama mai gaskiya. Wa siddiquna, su siddiƙai, a'ala maqaman min shuhada'i, ma'ana siddiƙai su ne mafiya daraja akan shahidai. Siddiƙi ya fi shahidi. Kaga shahidi dai ɗan aljanna ne da shi ya yi shahada zai samu aljanna. To amma shi siddiƙi kujerarsa tana kan shahidi, bi dalilin ayati, saboda dalilin aya, minan nabiyina wasiddiqina wa shuhada'i wa salihina. Ana kiran da aka kira munan nabiyina, ya aka ce wasiddiqina tukunna aka kawo wa shuhada'i, ma'ana tsakanin shahidi, ma'ana da annabi, akwai kujera siddiqi kenan. Zakarar siddiqina, Allah ya ambaci siddiqai qabla shuhada'i, ma'ana kafin shahidai. Wal hijratu, hijira kuma, hijratani, hijira ne guda biyu. Hijratun, hijira, min ardin ila ardin, Daga wani gari zuwa wani gari ko daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Wa hijratu, hijira, min ma'alufatin nafs, daga abun da zuciya ta saba da shi, ila ma yuhibbu rabbu jalla wa ala, ma'ana zuwa ga abun da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake son sa mai girma da ɗaukaka. Na'am.
يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Nazalat, wannan aya ta sauka, fil kamri, a cikin lamarin giya. Ma'ana arba'u ayatin, ayoyi huɗu ne a cikin Alƙur'ani Allah ya saukar da su akan giya. Wa min samaratin nakili wal a'nabi tattakizuna minhu sukran wa rizqan hasana. Cewa Allah ya ce daga cikin ƴaƴan dibino da inabi mutane suke aikata shi, suke haɗa shi, ma'ana suke samar da giya, ya zama sun samu buguwa, kuma wa rizqan hasana, a cikin wannan akwai arziki kyakkyawa. To wannan aya da ta zo ita ce ta farko. Haza awwalu ma nazala fil kamr. Wannan aya ita ce farkon ayar da ta sauka kan shan giya. Hazil aya, wannan aya kuma sahabbai sai suka fahimci ai madahatil kamra, kamar ma Allah ya yabi giyan ne, tunda ya ce da kadibino da inabi mutane suna sha suna buguwa, kuma akwai arziki kyakkyawa a ciki. To kawai sai suka ga kamar ma Allah ya yi wannan giya. Fastabahal muslimuna, musulmai sai suka halatta ta, sharibal kam, sai suka fara shan giya, fasharibu, suna sha, wahiya halalun, akan cewa ita halal. Hatta sa'ala Umar bin Khattab radiyallahu anhu, har sai di Umar dan Khattab, ya ga Allah ya tabbata gare shi, ya tambayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah, ya ce, ya ƙulu, sai di Umar ya ce, ya Rasulallah, salillah, ka tambayi Allah, an yi bayyana lana, ya bayyana gare mu, fil kamr, a cikin giya, bayanan shafiyan, bayanan da zai warkar da mu. Dan wannan aya akwai rikitarwa a ciki, kuma mun samu saɓani, al'umma ta samu saɓani a cikin wannan aya. Ka roƙi Allah ya saukar mana da aya wadda za ta warkar da mu a cikin lamarin giya. Hazihi alkamru, wannan giya, tugayyibul aqla, tana rikitar da hankali, watati mufasidati, kuma tana zuwa da abubuwan barna. Wa hazil maisir, kuma haka nan caca, allazi yajidu fiha al-insanu, dan adam a cikin caca yana samun almala, dukiya, da'ilan, mai gwaggwaba, bila kulfatin, ba tare da ya sha wahala ba. Salillah, ka tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala, an yi bayyana lanar hukuma, ya bayyana mana hukunci, fi haza, a cikin wannan da giya da caca ya yake. Fa nazalatil ayatu saniya, sai aka saukar da aya ta biyu, ita ce wannan. Allah ya ce yas'alunaka, za su tambaye ka, anil kamri, akan yaya lamarin giya yake, wal maisiri, yaya caca take, ma hukumu ma, meye hukuncin su. Kul, sai Allah ya ce ka gaya musu, fihima, cikin giya da caca, fi ta'tihima, cikin abun da ake samu a giya da caca, ismun Kabiru, Allah ya ce akwai zunubi mai girma, azimun, mai girma, lima ya hasulu bi sababihima, saboda abun da yake faruwa dalilin giya da dalilin caca, minal mukasamati, akwai jayayya a wajen caca, akwai fada, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, ko ai doke doke. Kuma wal mushatamati, akwai zage zage, wa qaulul fushi, akwai ashare ashare. Duka giya da caca duk yana kawo sanadin wannan. Allah ya ce to ismun kabirun, wannan zunubi ne mai girma, wa manafi'u linnas, amma kuma akwai amfani ga mutane, bil lazzati, in sun sha giya suna jin daɗi, wal farhi, suna shiga farin ciki, fil kamr, a cikin giya din, wa isabatul mali, a caca kuma akwai samun kuɗi, bila kaddin, ba wahala, Ba leburanci, ba dako, ba wahala, yanzu a taɓa-taɓa da hannu kawai kuɗi za su shigo, kayan rinjaye. To wannan wa manafi'u linnas, akwai amfani da mutane a cikin giya. Amfanin shine in sun sha suna jin daɗi. A wajen caca kuma ana yin nasara, ana samun kuɗi ba tare da wahala ba. To nazar hazihil aya, sai wa'annan aya ta sauka, shariba ba'aru, shashin sahabbai suna shan giya, wa taraka ba'aduhum, shashi ba sa sha. Wannan ayar saboda ismun kabirun wa manafi'u linnasi, nan ma sahabbai sun rabu. Tunda ya ce akwai zunubi mai girma amma kuma akwai amfani, wasu ka ce to tunda akwai zunubi mai girma, wasu suka ce haramun ce kawai, wasu suka ce a'a, tunda ya ce wa manafi'u linnasi akwai amfani, ba haramun ba ne kawai. Sai suka ci gaba, innahu yatanawalul manafi, wasu he suka karkata wajen amfanin, wa baruhum, shashin su kuma qala fihi ma ismun kabiru, suka ce tunda ya ce akwai zunubi mai girma a ciki, innal ismal kabir, shi zunubi mai girma, la fa'idatu fihi, duk yanda aka yi babu fa'ida a cikinsa, saboda haka kawai haramun ne. Wa ismuhuma, zunubin giya da caca, mayan shau anhuma, abin da yake fita a cikin giya da caca, minal mafasadati, na barna, akbar min naf'ihima, saboda haka yafi amfanin su, yafi amfanin su. Lamma nazarat, yayin da ta sauka, sharibaha qaum, wasu mutane suna sha, wamtana al'akaruna, wasu kuma suka bar sha. Faqala Umar, sai di Umar ya ƙara magana, ya ce Allahumma, ya Ubangiji, bayyana, ka bayyana a gare mu, fil kamr, cikin giya, bayanan shafiyan, bayanan fa da zai warkar da mu, dan har yanzu akwai rikici. Ana cikin haka, fasana Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf, wa kana min aghniya'i sahabati, yana daga cikin masu kuɗin sahabban manzon Allah. Walimatu, he shirya walima. Sai dai Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman bin Auf ya shirya walima, kuma a wajen walimar ya shirya ha da giya, ga abinci, ga abin sha, ga giya. Da sahabbai suka zo, fa'akalu, suka ci abinci, washarbul kamra, suka sha giya, suka yi ɗif. Falamma hadaratis salatul maghrib, he magariba ta yi, ana cikin wannan yanayi, faqaddimu wahidan minhum, sai suka sa ɗaya ya zama musulman, kuma ko kowa ya sha ya ƙoshi, ɗaya ya zama musulman. Wa huwa sakaranu, wanda aka kaddamar da shi ɗin kuma ya riga ya buguma, kuma shine liman. Faqara bi suratul kafiruna, sai karanta qul ya ayyuhal kafirun, shi liman. Wa hazafa la'ati kulla, dukkan lamali ɗin da lamalu da yake cikin surar ya shafe shi. Da ya ce qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ne ko? Da ya ce to a'budu mata abuduna wala antum ne, da ya ce wa antum, ya cire lamalu. Haka ya cire lamalu ɗin cikin surar gaba ɗaya, aka karanta sura. Sai dai Umar da ya ga wannan karatu a sallar magariba, faƙala Umaru, sai dai Umar ya ce Allahumma, ya Ubangiji, bayyin lana fil kamru bayanan shafi'a. Allah, har yanzu fa da saura, ka bayyana mana bayanin da zai warkar da mu a cikin Alƙur'ani. Fa nazalat, sai aka saukar da aya, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. To sai Allah ya ce ya ku mutane, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, wa antum sukara, kuna cikin maye, hatta ta'lamu, har he kun san ma taquluna, abin da kuke faɗa. Faqala barum, sai shashin sabai suka ce ai hurimat, an haramta giya gaba ɗaya. Wa qala baruhum, wasu shashin suka ce ba haramtawa akai ba, harumat fi awqati salati, lokacin sallah, saboda ya ce la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku je sallah kuna maye. Kaga in ba kwa maye, in ba kuna cikin maye ba, kaga ba matsala. Nan ma suka rabu. Fakana ba'ruhum, shashin sahabbai ya turkul kamar he suka bar giya gaba ɗaya. Izan wasu kuma iza asbaha Idan gari ya waye, mutum ba zai sha giya ba hatta yusalli salawatul kams, he yayi asuba, yayi azahar, yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha. To yanzu babu sallah a kusa he asuba, he ya sha. Duk abin da zai faru yanzu kafin asuba ya watsake, tunda Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara. To he suka zama sun rabu, wasu sun batta gaba ɗaya, wasu kuma ba su bari ba. A'a, a wunin da ba za su sha ba, saboda kad lokacin sallah ya riske su suna cikin buguwa, suna cikin buguwa. To saboda haka he suka bari he bayan isha he a sha. In an sha zuwa asuba, to an watsake, he a sallar asuba. To alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya gafarta.
Mai tambaya na farko yana tambaya akan mutum ne, mata ce wanda ta gaji keken ɗinki, sai ya zama na kuma wata uwar ƴar uwarta ko ƴar uwar mahaifiyarta ta karɓi aronsa ta sai. To da ta saida ya kai kimanin ₦3,000. Shin idan ta tashi biyan ta, kuɗin za ta bata ko kuma keken ta za ta bata?
Dawan me suka yi? Ai yanzu ba maganar gado ake ba. Ko ma a ina ta hanyar yaya ta mallaki keke, kawai keke nata ne. Misali, daman sun yi za ta dawo mata da keke ko za ta bata kuɗi. In sun yi daman keke za ta dawo mata da shi, to keke za ta dawo mata da shi. In sun yi kuma daman kuɗi ne aka yi masa kuɗi, naira kaza ne kuɗinsa, in an tashi za ta biya da wannan kuɗin, shikenan sai ta biya kuɗi. Abin da suka yi matsaya a kansa lokacin magana shine za a ɗora a kayansa.
A wannan mai tambaya na gaba yana tambaya akan wanda ya manta daga cikin wuridin da ake ba ranar nafila, in ya karanta wani sabanin wannan, shi ma ba matsala hakan?
Babu matsala, Allah ya ji ai.
Wannan yana tambaya akan mutum da yake da mata biyu, yayin da yake tare da ɗaya a ɗakin ta, sai kuma ya sarara ya tafi bayan ta yi bacci wajen ɗaya. Menene kuma ya ce ta, menene hukuncinsa?
Wannan annabi ya ce kiyama zai tashi gefensa ɗaya ne. Duk mai aikata irin wannan zai tashi ranar kiyama gefensa ɗaya a shanye. Kai da zuwa ɗakin ma aka hana ka, shari'a ta ce idan ka baro ɗakin, ko da kayanka ka manta a ɗakin, ba za ka je ka shiga ba. Sai dai ka zo ka tsaya a bakin ƙofar ɗakin ka ce ta miƙo maka kaza ɗinka, ko kuma ka turo wacce kake wajen ta zo ta karɓa maka kayanka. Amma har wannan munafurcin ya kai, ya yi ƙoƙari ya ji tsoron Allah ya bari. Manzala sallallahu ya ce duk mai yin wannan, ranar kiyama za a tashe shi gefensa ɗaya a shanye.
Wannan yana tambaya akan mata tana tambaya akan mijin da ya ƙauracewa matarsa kuma har tsawon watanni, kuma kullum dai ba magana mai daɗi. Idan ta yi ƙorafi ya ce mata wahala ma yanzu ta fara gani. Menene hukuncin wannan?
Wannan kuskure ne, a duk da ba a san me yayi ta yi masa yayi haka ba. To amma dai ba a son a ƙaurace wa mace har ya kai ya haura wata 4, wanda idan ya haura hakan an samu matsala da cutarwa sosai. To amma idan har ya kai ta matsayin da lalle za ta shiga damuwa, to yana da kyau ta samu manyansa, ma'ana ta gaya musu halin da ake ciki saboda a shiga cikin magana tasu a daidaita su.
Wannan tana roƙon shehi ya taya ta da addu'a Allah ya ba ta miji nagari a banan nan, tana son ta yi aure.
Allah ya ba ta miji nagari, Allah ya ba ta namiji nagari.
Daga ƙarshe wannan yana tambaya akan akaram Allah, shin sanin fikihu shine sanin Allah?
Shi fikihu ai kowace matsala da irin fikihunta. Misali, fikihu na addini, mutum yana sanin hukunce-hukunce ne na ibada. Misali, yaya tsarki yake, yaya ruwa yake, yaya alwala yake, ya sallah yake, yaya azumi take, ya zakka, ya aikin haji. Duka wannan mutum ya san fikihun wannan, ya san fikihun addini, amma ba shi ne matsalar ilimin tauhidi ba. Shi matsalar ilimin tauhidi shi ma wannan daban, ilmul kalamu layinsa daban. Wannan kuma matsaloli ne na ibada, ka san dai ibada.
Amma baka san Allah ba.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya gafarta mana. Allah ya karɓa ayyukan mu. Kasar mu Allah ya bata lafiya da zaman lafiya. Jihar mu Allah ya bata lafiya da zaman lafiya. Duk bukatun mu na alkhairi Allah ya biya. Abinda muke tsoro Allah ya mana maganin sa. Mu yi salati 10 ga Annabi.